Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan har kina son Amra ta dawo hannunki, to ki yi ƙoƙarin biyan kuɗin da aka ce ki ba da nan da kwana 3. Don gudun ki ja lokaci har shi Nazir ɗin ya bijirewa umarnin kotu. Ni zan koma saboda akwai aikin da nake yi na katse shi na fito. Allah ya kawo sauƙi cikin lamarin. Sannan ya miƙe ya kalli anti ya ce, ke zo mu je. Sannan ya miƙe ya kalli antin ya ce, ke zo mu je in kin tashi in ajiye ki a gida sannan in wuce. Anti ta kalli fuskar Zuwaira ta ga yadda fuskarta ta kumbure cikin ɗan ƙanƙanin lokaci saboda marukan da ta sha a hannun 'yan sanda. Duk da ba ta goyon bayanta, amma abu ga ɗan uwa ta tausaya mata sosai. Umma tana amma tana son ta ba ta shawara kan matsalar, kuma idan ta wuce wannan lokacin zuciyarta ba za ta yarda Zuwaira take ba za ta yarda zuciyarta ba ta yarda Zuwaira ta yi komai ba, za ta iya aikatawa domin ƙoƙarinta na ganin ‘yarta ta dawo hannunta. Shi ya sa ta biyo shi jiki a sanyaye suka tsaya a koridon gidan. Ta kalle shi a marairaice ta ce, Anty Zuwaira tana cikin halin da take so a lallashe ta, a tausar da zuciyarta, don Allah ka bar ni zuwa dare sai ka zo ka ɗauke ni, ka ji mai gida. Ta ƙare magana cikin marairaicewa. Alƙali Yusha'u ya kalle ta da kyau ya ce, a gaskiya ba na goyon bayan ‘yar uwarki. Don gaskiya ta fito ko ta ina ba ta da gaskiya, saboda haka da za ki cire kanki cikin matsalarsu da kin taimaki kanki. Anty ta riƙo hannun shi ta ce, yanzu idan na tafi na bar ta cikin wannan hali, wa kake tsammani zai zo ya ƙara nusar da ita abin da ya dace? Kana fa gani dangin baban Amra tun a kotu ko kallon mu ba su sake yi ba suka yi tafiyarsu abinsu. Wanda hakan ya nuna cewa sun zare hannunsu a cikin lamarin. Ga shi mu ba wasu ‘yan uwa ne da mu ba a garin nan, ballantana su zo mu haɗa kai mu yi shawarar abin da ya dace. Please mai gida, don Allah ka bar ni in ƙarasa samun ladan nan. Don ina son in nusar da ita sosai akan ta bar Amra ta yi zaman aurenta. Da ƙyar Anty ta shawo kan shi ya amince, sannan ta raka shi tana ci gaba da yi masa godiya akan haƙuri tare da ɗawainiyar da yake yi da ita akan lamarin ‘yar uwar tata da ‘yarta. Sannan ya tafi, ta dawo gidan ta tarar da Zuwaira zaune inda suka bar ta har lokacin. Don ko motsin kirki ta kasa yi saboda zuciyarta da ta lula dogon nazari ta inda za ta samo kuɗin da za ta biya Nazir ta ƙwato ‘yarta ta dawo hannunta. Har antin ta zauna ba ta ma san ta dawo ba sai da ta kira sunanta har sau biyu sannan ne ta dawo hayyacinta. Ta kai kallonta ga anti ranta a haɗe fuskarta a murtuke ta ce, Asabe, ki tashi ki je gida don Allah, na gode da kulawar da kike yi mini. Tunda har mijinki bai ji kunyar faɗa mani waɗannan manyan kuɗin. Duk da ganin zumuncin da ke tsakanina da ke, to ban ga amfanin zamanki tare da mu ba. Don haka don Allah ki zare hannunki cikin lamarin nan. Na gode da ɗawainiyarki, don wallahi ko fuskarki na kalla, na tuno irin zunzurutun kuɗin da mijinki ya lafta mana don baya goyon bayanmu, sai na ji baƙin cikin saninki ma. Balle ki zauna tare da ni kina yi min kinibibin banza, alhalin kuma daga ke har mijin naki na san ba kwa tare da mu, tunda ku ba kwa goyon bayan mu, to zaman me za ki zo ki yi min a nan? Ki tashi ki je kawai, na gode, ba na buƙatar ki sake shiga cikin wannan rigima. Ki bar ni in ji da kaina da ‘yata, kuɗi kuma tunda har ya furta in ba da su a gaban kowa, to ko zan tafi tsirara sai na biya kuɗin nan cikin kwana 2 rak kafin ma a yi ukun da yake faɗa. Don haka sawunki a likkafa, ki tashi ki tafi kawai, ba na son ganin ki wallahi. Kuma ki sanar da shi cewa da ya bar ni a hannun 'yan sandan na fi farin ciki so dubu da wannan hukuncin banzan da ya yanke mana. Don haka wallahi ban yafe wa sanin da ya yi mana ba. Allah sai ya isar min a kan shi, ke har ke ma ɗin. Don na san wannan duk shawarar ki ce saboda a ganinki ba zan iya biyan kuɗin ba, shi ya sa kika ce ya tsaurara kuɗin da yawa haka ko? Don kawai kina son Nazir ya yi galaba a kanmu ya zauna da Amra kamar yadda kike muradi, to wallahi ki sani in dai har ina numfashi a doron ƙasa Amra ba za ta yi zaman aure da Nazir ba. Dole ne sai ta auri wanda take so. Anty kam gabaki ɗaya notukan kanta kwancewa suka yi da kalaman Zuwaira.
Shi yasa ta kasa furta komai sai binta take yi da kallo. Zuwaira ta miƙe za ta shiga ɗaki sai ga Abbati ƙanin Amra ya shigo. Zuwaira ta kalle shi ta ce, "Yauwa Abba, je ka samo mana dillalin da zai siyi gidan nan yanzun nan." Abbati ya kalle ta sakato ya ce, "Haba mama, yanzu kuma wane mataki kike so ki ɗauka kenan? Ni dai wallahi gaskiya ba na son ki raba Yaya Nazir da Anty Amra. Ki ƙyale su don Allah su yi zaman aurensu tunda har gaskiya ta fito fi." Kafin ya ƙarasa maganar bakin shi ya ji saukar marin Zuwaira a kumatun shi, cike da mamaki ya dafe inda ta mare shi ya ce, "Wallahi mama ko za ki kashe ni sai na faɗa miki gaskiya. Ki dubi fa irin wahalar da Yaya Nazir ya yi da mu tamkar shi ya haife mu. Tun da gaskiya ta fito kuma kin ji da kanki babanmu fa ya ɗaura auren tun da ran shi. Me zai hana a yi haƙuri da komai a cika masa burin shi na alkhairin da ya yi kafin ya bar duniya? Wallahi gaskiya muddin kika raba auren nan baki kyauta wa babanmu ba." Yana ƙare faɗar maganganun ya yi hanyar fita yana sharar hawaye saboda har ga Allah ba ya son a hana wa Nazir Amra. Ya fi so a bar su su yi aurensu ko don a cika wa mahaifinsu burin shi a yi masa biyayya duk da ba ya raye. Har ya kai bakin ƙofar fita cikin tsananin fushi Zuwaira ta ɗaga murya ta kira shi, ya waigo ba tare da ya juyo ba. Hawayen shi sai zubowa suke yi ba tare da ta damu da kukan da ta ga yana yi ba ta ce, "Karɓi wayar nan ka dubo mini sunan Salis." Cike da mamaki cikin kuka ya ce, "Wane Salis?" Ta ƙara tsuke fuska kai tsaye ta ce, "Saurayin Amra." Ba Abbati kawai ba, har anti da ke kallon su sai da ta zaro ido. Abban ya ce, "Me za ki yi da lambar shi kuma yanzu mama?" Cikin tsawa ta ce, "Ubanka zan yi, ba za ka dubo min lambar ba ne don ubanka?" Abba ya zo ya karɓi wayar ya lalubo mata lambar ya miƙa mata sannan ya fice ran shi a ɓace, zuciyar shi cike da takaici. Ai ko ba ɓata lokaci ta danna masa kira har ta tsinke bai ɗauka ba, ta yi kira ya kai shida kafin ya ɗaga. Jikinta yana rawa ta fara cewa, "Salis, ina kwana? Ni ce maman Amra, ka gane ni ko?" Daga can gefen cike da jin haushin tada shi daga baccin da aka yi ya ce, "Ban gane ki ba." Da sauri ta ce, "Amra masoyiyarka fa wadda ka so ka aura Allah bai nufa ba." Sannan ya ce, "Oh, sannu mama, barka da rana, da fatan kowa lafiya." Cike da jin daɗi Zuwaira ta ce, "Lafiya lau Salis ɗan albarka, yauwa. Na ce don Allah idan ba damuwa ina son ganin ka. Idan ba damuwa ina son ganin ka ko ka faɗa min inda zan zo in same ka, akwai maganar da za mu yi." Salis ya ce, "Ok, ba damuwa, bari ni zan zo in same ki gida." Cikin tsantsar farin ciki ta ce, "Yauwa yaron kirki, sai ka zo ina jiran ka, Allah dai ya biya ka da gidan aljanna. Sannan ka kaji sai ka ƙaraso." Sannan suka yi sallama ta kashe wayar cikin tsananin jin daɗi. Dan ji take yi tamkar ma burinta ya cika. Duk wata damuwa da take ciki ta kau saboda hangowar da take yi da ya zo shi kenan ita da matsalarsu ta kau. Ta shige wata ɗaki tana ‘yan waƙe-waƙenta na murna. Anti ta bi bayanta da kallo ta yunƙura jiki ba kuzari. Ta je ƙofar ɗakin ta tsaya tare da yaye labulen ta ce, "Ni zan wuce anti, kuma na gode da abin da kika yi mini. Amma duk da haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, ina ba ki shawarar kada ki raba Nazir da Amra. Don wallahi matuƙar kika raba su sai kin yi da na sanin abin da kika aikata. Komai daren daɗewa ranar za ta zo kuma ina da tabbacin za ki tuno abin da na faɗa miki." Ta saki labulen ta fice a gidan Zuwaira. Ta fice a gidan Zuwaira ta biyo ta har waje tana jifarta da miyagun kalamai, anti ta ƙi kula ta. Abin hawanta kawai ta tare ta shige ta yi tafiyarta abinta tare da cin alwashin ba za ta sake zuwa gidan ba. Balle har ta shiga sabgar Zuwaira ko ‘yarta. Amra kam tana gidan Jamila kwance a kan gadonta tana sharar baccinta. Saboda tun da Nazir ya mamaye ta ya shaƙa mata wani hankacif ba ta kuma sanin inda kanta yake ba. Har Nazir ya zo da jaririn ya baiwa Jamila ya fice gidan. Kai tsaye ya nufi gidan shi inda ya mayar da Inna tun lokacin da ya kammala ginin shi. Dan dama can da sashinta a cikin gidan tun farko, cike da wani farin cikin da ya daɗe bai wanzu a kan fuskar shi ba. Ya yi sallama a ɗakin Inna. Tun shigowar shi Inna ta bi shi da kallo saboda yanayin da ta gan shi a ciki ya sa ta ji daɗi a ranta ita ma. Dan ba ta raba ɗayan biyu a kan cewa ya yi nasara a shari'ar da yake da su Zuwaira. Bayan ya zauna ya tankwashe ƙafafuwa bakin shi ya ƙi rufuwa saboda murnar da yake ciki. Kai tsaye ya ce da Inna, "Alhamdulillah Inna, yau dai komai ya zo ƙarshe, na yi nasara. Amra ta dawo hannuna." Inna ta bi shi da kallo cikin jin daɗin da iyakacin shi kan fuskarta. Tana jan carbinta ta ce, "Na taya ka murna, Ubangiji Allah ya baka ikon yin adalci a tsakanin matanka."
Nazir ya ce amin, sannan ya ɓata fuska ya ce Inna, ni dai wallahi in ban da kada Sadiya ta ga kamar na yaudare ta da na fasa auren nan gaskiya. Dan ba na son in haɗa su su zo su caza min kai a banza. Inna ta bi shi da kallo ta yi ɗan gajeren murmushi mai cike da ma'anoni ta ce Nazir. Ya ce na'am Inna, ta sake faɗin Nazir. Ka shiga hankalinka ka dawo cikin nutsuwarka. Kada ka yi gangancin barin son Amratu ya rufe maka ido. Ka kasa hango gabanka da bayanka. Wallahi ka kiyayi ƙara saka kanka a matsala. Saboda macen da bata san darajarka ba, ka yi wa kanka karatun ta nutsu ka fahimci duniya da yanda ake zama cikinta. Kada ka yi gangancin rabuwa da macen da take son ka tsakani da Allah akan wadda kai kanka baka da tabbas a kanta. Ko bayan raina ina so ka tuno da wannan magana da nake faɗa maka a yanzu. Kada ka ga cewa na aminta da ka je ka farauto matarka. Ka ɗauka cewa tun da ka same ta shi kenan matsalarka ta kau, to bari ka ji in gaya maka. Ka kashe maciji ne amma baka sare kanshi ba, don kuwa muddin Zuwaira ce ta haifi Amratu matuƙar bata shiri ba, to ba za ka taɓa jin daɗin zama da ‘yarta ba. Don ina da tabbacin yanzu haka tana can cike da jin zafinka saboda raba ta da ‘yarta da kai. Kuma na san ba za ta zura ido ta yi kallon zaman auren ku lami lafiya kai da Amratu ba. Don kuwa sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi, saboda haka ka shirya wa hukuncin da zai biyo baya daga yanzu zuwa lokacin da za ta waiwayo kanka. Don haka ka iya takunka, ka ɓoye son nan da kake yi wa ‘yarta. Kada ka yarda ka yi saken da zai sa ka dawo kana cizon hannu. Kuma kada ka manta da maganata da na yi ta nanatawa a kullum akan ban yafe maka nonona da ka sha ba matuƙar ka ƙara zuwa wurin wani boka ko malam akan rayuwar Amratu. Na nanata ban yafe maka ba Nazir idan har ka sake kauce hanya akan Amratu ko akan wani can daban ko wata ko ma dai menene. Ka bar wa Allah, shi zai yi maka mafita akan komai. Sannan ka yi ta istighfari sosai da sosai akan saɓon da ka tafka a baya. Saboda soyayyar banza marar tabbas. Aurenka da Sadiya kuma yana nan yadda aka saka rana. Yana nan yadda aka saka rana, don haka ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka. Nazir ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce Inna, na ji daɗin shawarwarinki. Kuma insha Allahu zan bi su kamar yadda kike so. Kuma na yi miki alƙawari ko bayan ranki ba zan taɓa zuwa wajen boka ko wani malami ba. Ko wannan da na yi wallahi Inna ba da son raina ba. Dan dai kawai ba ni da wata mafita ne kawai shi yasa, amma ki yafe mini. Wallahi ba zan kuma aikata irin hakan ba insha Allahu. Inna cikin jin daɗi ta ce masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara kare mini kai. Gabanka da bayanka da sharrin mutum da sharrin shaiɗan da sharrin wani abin ƙi. Komai ƙanƙantar shi. Cike da jin daɗi Nazir yake ta faɗin amin, amin Inna. Sannan ya nisa ya ce Inna, saura addu'a ɗaya da nake buƙatar ki yi min. Ta yi masa kallo mai cike da tambaya ta ce kamar wacce kenan? Ya ɗan sosa kai sannan ya ce ina son ki yi mini addu'a akan Allah ya rage mini son Amra a raina. Saboda wallahi Inna ni kaina haushin kaina nake ji. Dan da a ce zan iya da na sawwaƙe mata gabaki ɗaya ma na huta. Inna ta girgiza kanta ta ce kada ka yi wannan gangancin, ka jira su da kansu za su nemi sakin. Idan sun nema kada ka yi shayin komai, ka yi musu abin da suke so. Insha Allahu Allah ba zai wofantar da son da kake mata a banza ba. Yanzun ina ita Amratun? Cikin sanyin jiki ya ce tana gidan Jamila. Ta ce to ka ɗauko ta ka kawo ta gidan nan, sannan ka je ka nemo mata duk abin da ka san mace tana buƙata a ɗakin mijinta daidai ƙarfinta. Sannan ta tashi ta je ta ɗauko Sannan ta je ta tashi ta ɗauko wani ƙullin leda ta buɗe, sai ga kuɗi ‘yan dubu-dubu. Ta miƙa masa ta ce da shi ya ƙidanya. Cike da mamaki ya lissafa su 115,000. Ta yi ɗan gajeren murmushi ta ce ka je da su ka ƙara ka yo mata siyayya.
Nazir cike da mamaki ya ce Inna, ni fa ba na son mu wahalar da kanmu akan mutanen da ba su da godiya ko kaɗan. Kuma har yanzu fa akwai sauran wata rigima, don haka ki bar kuɗinki kawai, ni zan ji da komai. Inna ta yi shiru sannan ta ce ba na son ka takura kanka Naziru. Aure ba wasan yara ba ne, na san kana buƙatar kuɗi fiye da waɗannan. Idan ma zaman na Amratun bai yi ba, ai za ka yi hidimar auren Sadiya, don haka ka je da su ka ƙara ka yi komi a wadace. Allah ya shige mana gaba. Nazir ya ce amin Inna, amma dai ki ajiye kuɗin a hannunki, idan har buƙatar su ta taso zan yi miki magana. Yana ƙare maganar ya miƙa mata kuɗin ya miƙe. Inna ta bi shi da kallo ta ce kada ka biye ta ku yi tashin hankali don Allah, na san ka da saurin fushi. Ka bi komai a hankali har mu ga abin da Allah zai yi.
Ya tabbatar mata ba zai biye ta ba, sannan ya fice a gidan zuwa gidan Jamila. Zuciyarsa cike da fargabar haɗuwar shi da ita, don ya san ba ƙaramin rikici ne za su yi ba. Amra kan cikin bacci ta jiyo kukan Umar har tsakiyar kanta, ta yi firgigit ta tashi, sannan ta fara ware ido tana son ta gano a ina take. Sai dai kash, ta gaza ganewa. Dukan zuciyarta cike da ruɗu ta sako gadon. Tana ƙoƙarin fita a ɗakin ne aka turo ƙofar ɗakin za a shigo, dole ta ja baya domin baiwa mai shigowar damar shigowa. Ai ko sai gashi ta ga Jamila rungume da Umar ɗinta, fuska a haɗe ba walwala ko kaɗan. Amra ta kasa karɓar yaron, cike da fargaba ta bi Jamila da kallo. Tuno abin da ya faru a kotu ya sa ta ji zuciyarta ta buga dam dam. Domin kuwa idan har ba zuciyarta ƙarya ta raya mata ba, to tana zaton ta dawo hannun Nazir. Cike da tsananin tashin hankali ta ce da Jamila, ya aka yi na zo nan? Wa ya kawo ni? Jamila ta ƙara tsuke fuska ta ce, karɓi yaronki ki ba shi abincinsa. Idan wanda ya kawo kin ya zo sai ki yi masa waɗannan tambayoyin, don ni ma ba abin da na sani akan haka. Amra ta bi Jamila da kallo, ranta a matuƙar ɓace ta ce, ina in yaron kuke buƙatar in bar muku, wallahi zan ba ku. Dan ba na son abin da zai ƙara haɗa ni da ku, saboda haka ki riƙe yaron, idan ya zo sai ki ba shi. Amma ni kam wallahi ba zan taɓa zama da shi ba. Tana ƙare maganar Jamila ta ƙara rungume yaron a jikinta, cikin zafin rai ta ce, mu ma da an yi shawara da mu, wallahi ba za mu taɓa haɗa zuri'a da ku ba. Don gudun mu je garin haife-haifenmu a mu haifo wa kanmu wahala. Wannan ma da Allah ya ba da ya isa saboda mu ji daɗin biyar shi. Mu ji daɗin bin shi da addu'ar kariya daga mugun hali irin na mutane masu butulci a rayuwa. Amra duk da ta ji zafin maganar amma ta yi banza da ita. Ta zagaye ta gefenta ta fito ɗakin ta nufi hanyar da ke zaton ita ce za ta kai ta ƙofar gida. Ai ko jikinta sai rawa yake yi ta je ta taɓa ‘yar ƙaramar ƙofar gate ɗin. Ta ji ta a rufe. Cikin ruɗu ta ƙara kallon ƙofar daga sama, ai ko ta hango ƙaton kwaɗo. Gabanta ya faɗi ba shiri, cike da masifa ta juyo ta koma cikin gidan. Inda ta tarar da Jamila tana lallaɓa Umar ɗin akan ya yi bacci. Cikin ɗaga murya Amra ta ce, zo ki buɗe mini ƙofa Hajiya, tun kafin in yi maki lalataccen rashin tataccen rashin mutunci wallahi. Jamila da ke girgiza Umar ɗin ta yi banza da ita. ‘Yar jaririyarta da ta haifa ta fara kuka saboda hargowar da Amra ta yi ya sa ta tashi daga bacci. Cikin ƙarin takaici ta je ta ɗauko ɗiyarta ta zauna tana ƙara bata ta fara bata nono. Amra kam ganin kamar wulakancin Jamila take yi mata yasa ta ce, wai ku waɗanne irin mutane ne ku da ba ku da zuciya? Ina gudun ku kuna ƙara liƙewa, wallahi ki tashi ki buɗe min ƙofa in fita ko in jaza muku masifa a cikin gidan nan. Jamila ta yi mata wani kallon sakarai ta ce, idan kin fasa Allah ya tsine maki. Dan kin yi masifa ai ba abin mamaki ba ne, ko ba komai ai kin tsotsa a nono. Kin koga ko kin yi baki da laifi tunda wuce gado wuya ne da shi. A zabure Amra ta yo kan Jamila za ta kai mata mari, Jamila ta yi saurin riƙe hannunta sannan ta ajiye ‘yar jaririyarta. Ta miƙe tsaye tare da yi wa Amra kallon tsana ta ce, kada ki yi gangancin da za ki raina kanki yanzun nan wallahi. Dan sai in naɗa miki shegen dukan da zan canza miki kamanni. Amra tuno wace ce Jamila tun suna yara ya sa ta ji jikinta ya yi sanyi. Domin kuwa ta san ƙarfinsu ba ɗaya ba ko a can baya don ta ci wuyar Jamilar sosai. Dan ma yaya Nazir yana shigar mata faɗan. Cikin fushi Amra ta ƙwace hannunta ta nufi ƙofar gidan, inda tun kafin ta isa ta ji ana ta ƙwanƙwasa ƙofar. Jamila ta biyo bayanta ta buɗe kwaɗon tare da buɗe ƙofar. Amra ta yi wuf ta fita ba shiri gabanta ya faɗi. Saboda Nazir ɗin da ta gani tsaye ta yi kamar ba ta gan shi ba. Ta ɗauke kanta za ta wuce ta gaban shi, saurin shan gabanta, fuska a ɗaya ce da ita, ina za ki je? Amra ta haɗe fuska ta ce, ina ruwanka da inda zan je? Nazir ya yi guntun murmushi ya ce, ni kwa nake da ruwa, dan sai na baki umarnin ki je sannan ki je. Ta ɗago kai ta masa wani kallon wulaƙanci ta ce, wai kai wace irin zuciya ce da kai ne? Na ce ba na son ka, ba na son ka. Ko ana aure dole ne? Nazir ya mata wani mugun kallo mai cike da takaici ce, to ke hala, wa ya faɗa miki cewa saboda ina son ki ne na ƙi sakin ki? To bari ki ji, ni kuɗina nake so su zo hannuna, ba wai don ina son zaman aure da ke ba. Ki jira ki gani idan an kawo min kuɗin minti 2 ba zan ƙara ba zan cilla ki waje. Dan ni ko yanzu da kika gani nan daga wajen amaryata na fito, wadda zan aura kwana 6 masu zuwa, wacce ta san so take kuma girmama ƙauna.
Don a sanadinta na san kaina, ashe can baya ma shirmen yarinta ne ya sa na so ki. Yanzu kam Allah ya yaye min duhun da ya mamaye min idanuwa. Ya bani mace son kowa ƙin wadda ya rasa, budurwa shar ba irin ki tsohuwar bazawara ba, wadda mazaje da yawa suka yi ta aure suna sakowa. Ni in ban da ƙaddara ma mace irin ki mai aure-auren maza da yawa, me zai sa ma in zauna da irin ki? Da haka kada ki yi gangancin yi min rashin kunya yanzu in jibge ki wallahi. Idan kina son ki tafi gida ki kira gidanku ki ce yanzun a kawo min kuɗin, sai ki tafi abinki. Amma yanzun kam ya zama dole ki yi zaman kuɗina, kuma ki yi min biyayya ko kina so ko ba kya so. Amra zuciyarta sai bugawa take yi saboda kalaman Nazir sun shige ta sosai. Don saƙon da yake son isarwa gare ta ya yi tasiri a zuciyarta da gangar jikinta. Nan take wasu hawaye masu zafi suka dinga kwaranyo mata a fuska, wani bayan wani, cikin kuka ta ce,
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.